Alhamdulillah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهادي هادي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. أآذنا الله وأجارنا من النار. Amma badu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya wa Allah mai kowa mai komai da ya ba mu cikin masu lafiya a yau ranar Alhamis, wadda ya daidai da 8 ga watan 5, hijiran fiyayyen halitta daga Makka zuwa Madina na da shekara 1447, ya yi daidai da 30 ga watan 10, miladiya 2025, wadda muke haɗuwa wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rijalus Sunna, a nan cikin garin Bauchi. Muna karatu cikin wannan littafi na Umdatul Ahkam na Abdulgani ibn Abdulwahid Al-Maqdisi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kuma yau za mu tashi kan darasi na 42 a cikin Kitabus Sala, babul mawaqitus sala, hadisi na 53, wadda mun karanta hadisin sai muka fara sharhi, muka ɗanyi abin da muka tattauna akan hadisin, sai kuma lokaci ya cin mana wancan satin. Sai muka ce to za mu zo mu ci gaba daga inda muka tsaya, gaba na biyu a cikin hadisin da manzo Allah ka tambaye shi game da abin da ya shafi wani abu ne ya fi alheri. Sai manzo Allah ya ce as-salatu ala waqtiha. Sai ya ce summa ayyu? Qala summa birrul walidaini. Qala summa ayyu? Qala summa al-jihadu fi sabilillah. To wannan hadisin mun tsaya game da abin da ya shafi birrul walidaini. Muka ce to za mu ɗan yi bayani game da abin da ya shafi wannan, duk da akwai kitab da zai zo ya maganganu akan abin da ya shafi wannan, to amma za mu yi ɗan bayani abin da yake da alaƙa da shi, saboda malam ya kawo maganganu akan abin da ya shafi biyayya ma iyaye, saboda shi kansa ibadan yana da alaƙa da biyayya ma iyaye. Biyayya ma iyaye ibada ne wanda Ubangiji in kai amfani da shi zai biya, zai baka lada, kuma zai cire ka a cikin damuwoyi a nan rayuwarka ta duniya da kuma ranar tashin kiyama. Malai yake cewa Abdullahi dan Mas'ud ya ce ai summa ayyu? Qala birrul walidain. Birrul walidain min a'zami alqurba wa a'zamu wasa'il allati tujibu ridwanallahi ala al-abdi. Biyayya ma iyaye mafi girma ne abin da yake sawa mutum ya samu kusanci zuwa ga Allah da kuma kusanci zuwa ga Ubangiji da Allah ya yarda da shi. Walau lan yakun birrul walidain illa anna Allah qarrana bit tauhidi. Inda a ce babu wani abin da aka yi magana akan biyayya ma iyaye sai dai face Allah ya ce mi wa abudullaha wa la tushriku bihi shay'an, ya ce mi wa bil walidaini ihsana. Ku bauta masa shi kadai ya Allah, kuma game da iyaye fa kuma su biyayya. In ba a samu komi ba, iya wannan aka samu, to kawai ya ishi mutum bawa ya gane me biyayya ma iyaye abu ne mai girma. Allah ya ƙara cewa wa qada alla ta'budu wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wal bil walidaini ihsana. Allah ya riga me ya hukunta, ya shar'anta cewa me kar a bauta ma wani in ba shi kadai ba, kuma game da iyaye fa a musu biyayya. Walamma qassalana shari'atun min qablina, da Allah ya ba mu labarin shari'an wanda ya wuce kamun mu, Annabi Isa, sai ya ce wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Ya kasance mai kololuwan biyayya ne ma ma'aifiyarsa, Allah bai sa shi mai girman kai ne shi kuma ko kuma mai ɗagawa ne mai kin mata biyayya ba. Haka Annabi Yahaya shi ma ya faɗi wannan magana. Wa barran bi walidati wa bi walidayhi wa lam yaj'al wa lam yakun jabbaran asiya. Ya kasance mai biyayya ne ma iyayensa, bai kasance mai ɗagawa mai jiji da kai ba, kuma bai kasance mai saba musu ba. Fa birrul walidain wasiyatun lil awwalina wal wasiyatun lil akhirin. Biyayya ma iyaye wasiya ce ta farko al'umma, kuma wasiya ne na mutanen da suke na ƙarshe, wannan al'umman da muke ciki. Wal khalqu ajma'in, kai duka ma halittu duka halittu Biyayya ma iyaye wajibi ne da ɗan adam da aljanu dukansu. Saboda haka za ga in ba wai agwagwa ba, ita kaɗai ne ita ne take iya bin sai dai ita ta bi 'ya'yan. 'Ya'yan su ne a gaba, abinda suka ga dama uwar da ta yi. In ba wannan ba, to duk ko dabbobi ne za ga me su suke bin ma'aifiya, ko shanu ne za ga suna bayanta, ko akuya ne za ga suna bayanta, ko kaji ne za ga suna binta a baya. To duk wannan kuma me kaga me ke gwadawa? Dabbobi ma suna da fitira da Allah ya halicce su akan tsari na biyayya ma iyayensu. To wannan na gwada ma cewa babu abin da yafi girman iyaye da daraja da abin da yake ciki da sauransu. Mala ce wal fadlu wa ada'in lil fadli wa raddin lil jamil wal fadl, kuma yin abu ne da godiya wa Allah da kuma yin abin da yake da falala da kyauta da kyakkyawan abu. Wa ma yastati'u an yukafi'a walidayhi ala ma qaddamahu, kuma ba wanda ya isa biya iyayensa abin da suka masa, babu shi. Wa kana min alkhairi, duk abin da suka masa na alheri, duk abin da ya musu na alheri, ba zai iya saka musu abin da suka mishi ba. Walidhalika ja'ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam martabatul birri ba'da salati, saboda haka manzo Allah ya sa biyayya ma iyaye ya zama shine na biyu bayan sallah. Wa birrul walidain yakunu bil aqwali wa yakunu bil amal, yana faruwa ana yin biyayya ma iyaye da magana, ana biyayya ma iyaye da kuma aiki a aikace. Wa qad jama'a Allahu zalika fi qawli, Allah ya ce wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana. Imma yablughanna indaka al-kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahumā uffin wala tanharhuma wa qul lahumā qawlan karima واكفل لهما جناح الذل من الرحمة وقل ربي ارحمهما كما ربياني صغيرا. Kaga Allah ya ce me? Allah ya hukunta kar a bauta ma wani in ba shi kadai ba. Kuma game da iyaye a kyautata musu. Allah ya ce in ma ɗayan su cikin iyayen shekaru ya cin masa, ɗaya ne ko biyu dukansu, aw kilahuma ko ɗayan su, fala taqul lahumu uffin, kar ka ce musu tir. Su ce kayi kaza, ka ce kash. Wannan ma kaɗai malamai suka ce za ka yi faɗa cikin bala'i da masifa. Ka ce kash kawai, wannan ma zai iya mai ƙarshen dai ƙololuwan ƙaramin abu, to ba a son ka kai musu. Ƙanƙanin abu wanda bai kai ya kawo ba, ɗan ƙarami, a ce me, ka ce musu kawai tir, ko ka ce musu kash, ko ka ce ai yanzu na gama kaza ba a saki sani kaza. A'a, Allah sai ya jefa ka cikin fitina da masifa, sai ka faɗa cikin bala'i. Allah ya ce wala tanharhuma, kar ka daga murya akan su, kar ka gaya musu mummunan magana. Wa qul lahumu qawlan karima, ka gaya musu magana mai daɗi. Babu abin da yafi iyaye a duniya, saboda baka isa ka canja su ba, baka isa ka canja su ba. Saboda haka in kana ga zaka iya canjawa sai ka canja, baka isa ka canja iyaye ba. Amma duk yinka in mace ne zaka iya canja ta, duk da'an da take ma da komai kuma zaka iya canja ta. Amma iyaye fa baka isa ka canja su ba. Duk sabawa da mace take ma ita zaka iya canja ta, amma ma'aifiya duk sabawa da take ma baka isa ka canja ta ba wallahi. Komin yaya take kuma baka isa ka canja ta ba. Za ga wani yana walakanta iyayen shi, baya ɗaukan su suna da mutunci. To wallahi ba bala'i da masifa da yafi wannan, ba bala'i da masifa da yafi wannan a ce mai a ce kaga mutum yana walakanta iyayen shi. Allah ya ce wa fil lahuma janaha zullu min rahama, ka sauke musu fuka-fukai na rahama, na tausayawa, na jin kai. Duk dukiyar da kake da ita, inda iyayenka ba za su amfani da ita ba, ba ta da amfani, ba ta da amfani. Eh, sai iyayen suna ƙauye, su kuma suna Abuja.
Hidimar da suke wa matansu.
Eh, ba za su yi ma iyayen ba. Kuma wani ban sani ba, a cikin karatu akwai inda aka ce janareto da AC ba zai a ƙauye ba, ko kuma akwai inda aka ce sola in an ce za a sa ta a ƙauye cikin jeji, sai ta ce ni ba nan zanna nan ba saboda jeji. To kaga wannan me ke gwadawa? Ashe suna jejin, su ba su yadda su dawo gari ba. To suna jejin, amma ka je ka sa musu abin da za su samu nutsuwa da kwanciyar hankali a ciki, su gane ɗansu yana da wadatar da su su ji daɗi a cikin wadatar. Amma da yawa za ka ga wani bai ɗauki iyayensa suna da mutunci ba, bai ɗauke su da wani abu ba. Baran in ka je bariki irin Abuja, in ka je bariki, wallahi in ka ga inda suke walakanta iyaye sai ka sha mamaki.
Wani za ga iyayensa ko da suna can ɗin, to amma su suna boskota ne. Sai abin da matarsa ta ga dama za a yi musu, abin da ta ga dama za a musu. Amma ta ɗauka cewa ita in ita ce ma ita ne iya ita ne ma'aifiyarsa, sannan kuma ya auro wata ne, to ya za ta yi? Ta ɗauka cewa yanzu ita ne ga ɗanta ya auro wata tana masa wannan abin, ita za ta ji daɗi? Ko kuma a'a, tana gidansu, ƙaninta sai ya auro wata, tana yana abin da ya ga dama ma iyayen a gida, ita ma kuma tana nan me tana abin da ta ga dama mu. Za ta so haka? Ba za ta so ba. To ashe duk abin da ba za ka so amma bakar ma kar ka yi mu wani. Allah ya sauwaka. Allah ya ce wa qur rabbi rahamhuma kama rabbayani sagira. Kullun ka ringa ce ya Allah ka ji kansu kamar yadda ka ji kaina me suka ji tausayi na ina yaro. Kullun ka ringa ya Allah ka musu rahama, ka ji kansu kamar yadda suka ji tausayi na ina yaro. Kuma suna raye ko ba su raye, kullun kana cikin musu addu'a. Shi yasa ya zo a cikin tafsiri, ƙarƙashin tafsirin Suratul Luqman, ana maganin cewa inda kullum a bayan sallah daka ce Allah ka gafarta ma iyayena, rabbi gafirhuma kama rabbi yani sai ana ganin cewa ka iya sauke hakkin da Allah ya dora ma. Imam Ahmad ya ce duk wanda ka gan shi baya addu'a ma iyayensa ba ɗa na gari ba ne. Ba ɗa na gari ba ne shi. Yanzu a cikin sallar ka baka gushe ba, kullum ka ce ya Allahumma gafirli wal walidayya a cikin sujadanka, kullum a cikin sujadanka. Kaga dai kalma ce yar karama, Allahumma gafirli wal walidayya, Allah ka gafarta mun da iyayena. Duk wannan zaka dinga yin su. Allah ka gafarta mun da iyaye, rabbi gafirli wal walidayya. Kaga yau da gobe kana yi, in ka saba da shi shikenan ya riga ya bi jikinka. In ya riga ya bi jikinka baka da matsala. Komi kai ko sadakan ₦50 kake da shi zaka yi. In ka ba da 50 ka ce ya Allah 20 nawa, 30 na iyaye. Ka tuna da wannan. Duk lokacin da zaka yi wani abin alheri, in ka tuna da su, ka musu wannan abin alheri don su samu ladan. Suna raye ko ba su raye, iyaye biyayya baya karewa sai ran da aka busu ne ka a cikin kabari. Sai ran da aka busu ne ka ne zaka kare biyayya. Kaga Allah ya ce rahamhuma irhamhuma kama rabbayani sagira. Fa amara Allah bil birri bil qawli wal amara bil birri bil a'mal. Allah ya umarni ayi biyayya da magana, ayi biyayya da aiki. Fa amma bil birri bil qawli fa jami'u fihi ma bayna al amrayn. Amma maganan biyayya da magana sai aka faɗi abubuwa guda biyu a ciki. Usulubil amri wa usulubin nahyi. Aka gwada ma usulubin da zaka bi na umarni da kuma hani. Fala taqul lahumu uffin, kar ka ce musu tir. Li'anna kafiful ala lisanik, saboda ka sauƙaƙa a cikin harcenka da zaka faɗa magana. Kar ka ji ma'aifinka ya faɗi ko mahaifinka ta faɗi magana, kai kuma ka ɗaga muryar da ya fi nata. Me yasa Uwaisul Qarni ya samu daraja? Saboda biyayya ma iyayen shi, biyayya ma mahaifiyarsa. Shine ai ƙololuwan abin da ya samu biyayyarsa saboda shi. A'a, to ai Sa'ad kace, Sa'ad kai kake magana. Eh, kai Sa'ad kake magana. A Uwaisul Qarni ake magana. A Uwaisul Qarni ya samu daraja saboda biyayya ma iyayensa. To kaga me ke gwadawa? Mafi kololuwa waliyakun walakinnaha saqilan fi qalbi alwalidayhi. Ya zama me magana naka faɗan nan mai nauyi ne a cikin iyaye, zuciyar iyaye. To kar ka yadda ka faɗi wannan magana. Ufi wai walau kana yasiratan ala lisani abi, kai ko dan kaɗan ne a harcen ma'aifin da zaka faɗe shi a bakinka. Lakinnahu saqilatun wa idmatan fi qalbi alwalidaini wal walidayt fala ya'lamu maqadatu ma askana Allah min rahmati fi qalbi alwalidaini illa Allah azza wa ala. Kaga me ba wanda ya san abin da Allah ya tara na rahama da tausayi akan zukatan iyaye. Saboda haka lokacin da ka faɗi maganar da ka ga dama a kansu, to za ka faɗa cikin fitina da bala'i. Rahmatan askanahu Allah fi qulubi ibadi. Rahman Ubangiji ya sa shi a cikin zukatan bayi. Walau qabila al-Hasan wal Husaini, haka manzon Allah me yasa yana sumbattan al-Hasan da Husaini. Lokacin da manzon Allah aka haifa masa yaro dan ƙarami, sai ya sa masa suna Ibrahim, ran da aka haife shi ranar yarsu.
Sai manzo Allah aka ga yana hawaye. Zaka ce saboda me yasa manzo Allah ka hana? Yace wannan rahama ce Ubangiji ya sa a cikin zuciya. Wannan rahama ne. Manzo Allah yakan sumbaci Hassan da Husaini wa qala, ya ce ya Rasulullah inna li, wani ya ce mai manzo Allah inna li asharatan min alwaladi ma qabbaltu wahidun minhum. Yace ni ina da 'ya'ya guda 10, ban taɓa yin kiss ma yaro ko ɗaya ba a cikin yara. Sai manzo Allah ya ce awa ummuk aw amlak aw nazala Allahu rahmatan min qalbi, shin ka mallake su kuwa ko kuma Allah ya cire rahama ne a cikin zuciyarka, ko Allah ya cire rahama a cikin zuciyarka? Kaga wannan abu ne mai girma sosai, tausaya musu ma kawai. Fallahu ja'ala fil walidaini min rahma, Allah ya sa cikin iyaye akwai tausayi. Ma la yastati'u insanan, kai dan adam ba zai iya kiyayewa ba, an yuradda jamilan illa an yahmilahuma ala Allah, an yuradda ihsanahum bi ihsan, sai dai kawai me ya mai da al'amuran zuwa ga Ubangiji, ya kyautata musu wajen mai kyakkyawa da kyakkyawa kawai shine zai iya wannan. Wa akmal wa afdal mimman kana minhu, walidhalika qala Allah ta'ala ce wa qul rabbi rahamhuma kama rabbayani sagira. Kana Abu Hurairah radiyallahu anhu, Abu Hurairah dan Allah sabata gare shi ya kasance idza dakala ala ummihi yaqulu, in ya shiga wajen mahaifinsa ke cewa mi assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, rahmatullahi ya umma, yarhamukillahu umma kama rabbayani sagira. Sai ga mata wannan magana. Zai ce in yayi mata sallama, in ya mata sallama sai ce ya Allah ka mata rahama wa ma'aifiyana ɗin nan kamar yadda ta raine ni ina dan yaro. Sai ta ga ya ga mata haka. Abu Hurairah ke faɗa haka. Wannan magana ya zo cikin Al'adabul Mufrad. Ita kuma sai ta ce fa taqulu wa alaykas salam wa rahmatullahi wa barakatuh, amincin Allah ya tabbata a gare ka da rahama da albarkatunsa, rahimakallahu, Allah ya maka rahama, ya bunayya, ya kai dan dana, kama birranta ni kabira, kamar da kamun biyayya ina mai shekaru. Sai ta gaya masa wannan magana. Kaga ya mata addu'a, shi ma kuma me ta masa addu'a. Yakunu bil aqwali, kaga me da magana ne, wa yakunu bil af'ali, da aiki. Fa ashara ila qawlihi wa amali bi qawli waqfil lahumu janaha zulli min ar-rahma, ay waqfil lahumu janaha zulli min ar-rahma. Al-islamu yad'u al-muslim an yakuna kariman azizan. Allah yana gwada cewa me musulunci yana gwada cewa ya zama mutum yana da karamci, yana da girmamawa, yana da mutunta iyayensa. Kun san cewa a Bible abin da ya zo, wanda ya zagi iyayensa za a kashe shi ne? A Bible haka ne, wanda ya faɗa da iyayensa za a kashe shi. Yanzu shekaran jiya nake ganin wani abu, wallahi sai da ji hankali ya tashi. Yara ne ƙanana a ƙauye, ƙauye fa sosai ba, amma wai sun shiga harkan secret society, sun haɗa kai su shida sun kashe wata yarinya. Sun haɗa wata yarinya sun kashe ta. Su ana ta lissafi, wane ya ce shi ba mu wane, wane ya ce shi ba mu wane, wane ya ce shi ba mu wane, suna ta musu tsakaninsu. Eh, maita. Ka duba wannan dan Allah, wannan irin fitina. Allah ya sawwaka. To kaga ya gada masa wannan, kama kana ba'du salaf yajma'u malan idza amila yawman wa ya'ti bihi ila walidihi. Wasu magabata sun kasance mutum yakan ta hada aikin da ya yau duka kuɗin da ya samu, sai ya zo ya samu ma'aifinsa ya ce me fa idza ata walidi, ya zo ma'aifinsa ya ce lakin liyakun yati'ahu malan wa da'a malahu amamahu. Ja'a bi basalatin wa wada'ahu amamahu, faqila lahu lima la tuti'uhu li abnaka? Qala aksha an tuwfirahu yadayya ala yadi llahi wala yadihi, wallahu ta'ala yaqulu akfil lahum janaha zulli min ar-rahma. In an samu, in ya je gama aikinsa ne yau duka kuɗin da ya samu, sai ya zo ya zuba a gaban iyayensa ya ce ku ɗebi iya abin da ya mutu, iya abin da ya mutu. Sai ce me yasa ba za ka kula da 'ya'yanka da sauransu? Ce a'a, ina tsoro kar Ubangiji ya kama ni. Ai Allah ya ce me waqfil lahuma janaha zulli min ar-rahma. Sai faɗi wannan magana. Kila li ba'd as-salat, aka ga mun ma balaga bika min birrika liwalidayka? Qala, ya ce meye ne ina kololuwan da ka kai wajen biyayya ma iyayen? Ce law sa'altani an asifa abi mastata'tu. Yace inda zaka ce in siffanta ma yaya ma'aifina yake, ya ce wallahi ba zan iya ba.
Saboda me? Li'annahu ma rafa'atu basarahu fi wajhi abihi, bai taba ya tsaya ya kura ido mahaifinsa, ya kura masa ido yana kallon shi, barantana a ce zai iya siffanta shi, ba zai iya ba. Kila lisani ma balagaka bika min birri walidayka? Qala wallahi ma rafa'atu ala sitrin tatahu abi aw ummi. Yace kai, ban taba daga wani abu akan ma'aifiyata in gani ko wani abu, in daga ido in kalle ta, kura mata ido ko wani abu, ban taba ba. Wa qila lisali, aka ga mana uku, ma balag bika min birri walidayka? Qala ma akaltu mahama fi qasrin wahidin. Yace ban taba cin abinci tare da su a waje ɗaya ba. Kila awa zaka min albirri, shin wannan biyayya ne? Kala ya ce aksha ma balagaka bika min birrika liwalidayka. Yace ina jin tsoron haka. Yuhibbuna wallahu wasiya bil ihsan ila alwalid. Yace ai Allah ya ce ai biyayya ma iyaye. وجاء الوصي أما فبره في الحياة لا يتكسر على كف الأذى وإنما يقدر الإنسان كل ما يستطيع. Kai duk abin da mutum zai iya yi zai yi ne kawai, a iya abin da zai yi. Shi wannan malamin da ya rubuta wannan littafin, Shanƙiƙi, yake cewa ma'aifinsu lokacin yana da karatu da sauransu, ya ce wallahi kullum ma'aifinsu baya iya yin bacci, yana zanne yana jiran duk, ya ce ka zanna a nan wajen, duk wanda ya zo yana neman ilimi, yana neman fatawa, ka je ka kira ni. Ya ce kullum ina zanne ina jira, in wani ya zo fatawa komin mu yayi, zan je in ɗago shi ya zo ya bashi fatawa ne koma. Ya ce saboda me? Ilimi dole a ba da shi, wajibi ne. Yana da littafi Kitabu Fada'il Ilm, wani littafi ne ɗan ƙarami da aka tattara nashi haka muzakira. Yake cewa saboda Allah ya ce a kyautata musu, yace kullu ma yastati'u min al-aqwali wal af'ali allati yu'addi fihi shukran ni'matal walidi, duk wani abin da zai kai ka ka faɗe shi a bayani ko a aiki wanda zai kai ka gane kayi no godiya ni'imar da iyaye suka ma, wa yuhsinu fihi ma, ka kyautata musu, ilaihi ma, istajaba li amrillahi azza wa jalla, saboda ka amsa kiran Ubangiji da yayi. Wal birri la yaqifu ala hayat, kuma rayuwa biyayya baya tsayewa a iya rayuwarsu kadai, bal ya atadi ila ma ba'da mauti, kai hatta bayan sun mutu. Ai me ai waladun aw waladun salihu ya da ula, to wannan kaga me yana ci gaba. Wa yuhsinu fihi ilayhi ma, kuma ka dinga me a kyautata musu akai. Hatta qala badul ulama, wasu malamai suka ce annasu fi birri ala aqsamin minhu, mutane suna kashi daban-daban akan biyayya akai. Minhum man yarzuquhu Allahu birrul walidaini, wani Allah zai bashi arzikin biyayya ma iyaye fil hayatihim wa ba'da mawatihim, bayan suna raye da ba su raye. Wa minhum man yarzuquhu Allahu birrul walidaini fi hayatihim, wasu kuma iya suna raye ne za su iya musu biyayya. Wa yuharrimu birru ba'da al-mauti, kuma za su hana ana musu biyayya bayan sun mutu, sai ga ba su musu biyayya bayan sun mutu. Haka abin da yake tafiya. Fa hadha alladhi yaqumu bi haqqi al-walidi ala atammi al-wajib wa akmaluha wa yusni ila walidihi ihsanan azima fi hayatihi wa ba'da mamatihi. Wanda yake mafi kololuwa wanda zai yi shine wanda ya kula da mi rayuwan nan ana raye da kuma ba a raye, shine zai kyautata ya ci gaba duka har rayuwarsu suna raye zai yi, da ba su raye ma zai ci gaba da musu biyayya. Wannan shine wanda yake mai kololuwa wanda zai ci nasara a nan duniya da lahira. Wa bada yakunu bid-du'a wal istighfar, za su dinga musu addu'a da nema musu gafara da roƙa musu rahama. Qala ya rasulullah, manzala wani ya ce masa hal baqiya min birril walidaini shay'an aw abarruhuma ba'da mautihim, shin manzo Allah akwai biyayya da ya rage da zan yi ma iyayena bayan sun riga sun mutu? Qala annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am, as-salatu alaihima wal istighfar la, roƙa musu addu'a da roƙa musu gafara. Wasiyatur rahimi, wasilatur rahim allati la tusal illa biha, kuma me da sada zumuncin da da suna yi. Kana da abokan iyayenka, ko inda ya zanna ya aiki, ko inda ya zanna ya kasuwa, akwai abokansa To ka dinga zuwa kana gaishe su. Lokacin alaƙa na bukukuwa da ake na sallah ko wani abu, to ka je ka gaishe su. In ka je ka gaishe su, da su tuna da ma'aifinka, sai su masa addu'an alheri. Za ka dinga tuna musu, sai eh, wane fa me barinsa duniya ma har yanzu muna ci gaba da wani abu, alaƙar mu yana nan da shi da 'ya'yansa. To wannan na daga cikin abin da ake buƙata bayi su dinga yi. Akwai wanda kuma za ga cewa in ka je sai ka musu bayani saboda dadewa, ce wane wane ne dan gidan wane, na zo ne in gaishe ka saboda kaza da kaza, shi kenan kawai. Wannan abu ne mai daɗi sosai ba kaɗan ba. To duka kaga me da ci gaba da biyayya. Fa kasiru du'a lil walidi ba'da mautihim wa kasiru istighfar, yawan musu addu'a da roƙa musu gafara yana daga ciki. Wattarahum alaihi ma, da roƙa musu rahama. Wa su'alillahu an yafsaha lahuma fil qubur, kuma ka dinga roƙon Allah ya buɗa musu cikin kabarinsu, Allah ya haskaka musu kabarinsu, su samu cikin kwanciyar hankali. Ka dinga roƙa musu wannan. Shi yasa manzo Allah ya ce wata rana za a je gaban Allah, wani zai ga matsayin da ya kai a gidan aljanna, sai ce ya Allah, aiki na bai kai in kai wannan. Sai ya ce ya Allah, hey Allah ya ce eh, baka kai haka ba, amma ɗanka ne ya dinga ma addu'a ga matsayin da kake samu, addu'an da ɗanka ya ma. Kai suna kabari, in ka roƙa musu Allah, Allah zai tada su ya ba su wannan, a musu rahama sanadiyan wannan. Shi yasa kaga dai harcen ka ai ba wani abu nauyi ki dai ma ba. Shi yasa Abdullahi bin Zubair, akwai dan uwansa Zubair bin Awwam, yana da ɗa, sai da ɗan shi ya ƙare kusan rayuwarsa kullum na cewa me? Allahumma ghafir li Zubair bin Awwam, Allahumma ghafir li Asma'u binti Abi Bakar. A cikin sujjada yake faɗan wannan magana: Ya Rabbi ghafir Asma'u binti Abi Bakar, ya Allahumma ghafir li Asma'u binti Abi Bakar, Allahumma ghafir li Zubair bin Awwam. Haka yake faɗa a cikin sujjadarsa. Kullun yana faɗan wannan a cikin sujjada, kullun na faɗan wannan a cikin sujjada. Sai da ya bar duniya, ɗansa shi kuma ya zo ya ƙare rayuwarsa, aka ce ba a ji ya roƙi wani abu a rayuwarsa ba face yana addu'a ne ma mahaifin shi. Asma'u yar gidan Abubakar ne Siddiq ita ce mahaifiyarsa, zatin niqaqaini. Sannan ma'aifinsa kuma Zubair bin Awwam, cikin manya-manyan ashara mubashirun bil janna, wanda ɗan uwa ne ga manzon Allah duka su tabbata a gare shi, cikin ashara mubashirun bil janna. To wannan na gwada ma cewa biyayyan ana yi har sun bar duniya da roƙa musu gafara. Sannan wani kuma fa idza mata waliduhu nasiya alwalidi bi mauti, wani kuma dan ya ma'aifin ya bar duniya shikenan sai dan ya manta. Wa tashghaluhu anhu bid dunya, sai ya shagaltu da duniyarsa. Fa ya hanimu bir riba da wafati walidi, sai Allah ya haramta masa ne biyayya ma iyayensa bayan ya bar duniya, bayan sun bar duniya. Malai ce nas'alullah as-salamata wal afiya, muna roƙon Allah ya mana sauƙi da rahama. Wa minhum man yakunu abarru an-nasi bi ummihi fi hayatiha. Wani kuma za ga yana mafi kololuwan biyayya ma'aifiyarsa da tana raye. Aw min aksarin nas ihsana ilayhi, kuma yana daga cikin masu kyautata musu. Fa idza matat wa karajat min ad-dunya, in ta bar duniya ta tafi ta bar wannan cikin duniyan, fa zaka akiru ahadin bihi, sai zama shine ƙarshen alƙawarin su da ita. Fa hadha min al-haram, wannan haramun ne, karkai ya zama biyayyar da kake musu suna raye da ba su raye duk ka ci gaba da musu biyayya, saboda me? Abu ne mai girma da ake so ka dinga yi. Hatta qala ba'dul ulama, wasu malamai suke ce me, la ya'muru an yakuna min al-uquqi, hatta qila li ba'd ayqana ar-rajulu ba'da mauti, qala na'am idza nasiya walidayhi min ad-du'a. Shin dan adam zai iya fada cikin damuwa da mummuna abu rayuwarsa a nan duniya? Yace eh, zai fada in ya manta da iyayensa baya musu addu'a. Min addu'a ya'ani lan yadhkurum bi salahi du'a ba'da mauti, baya addu'a, baya musu addu'a bayan sun mutu. Wasu faqad yakunu al-insanu min aqain nasi bil walidaini fil hayati, walakin Allah subhanahu yarhamuhu wa yarzuquhu an-nadamata wat-tawbata wal istighfar. Wani za ya samu yana mummunan saba ma iyayen lokacin suna raye, kullun na saba musu. Ran da iyayen suka bar duniya kuma sai Allah ya shirye shi, sai zama kuma ya koma yana musu biyayya, yana musu addu'a kuma. Sai ga wannan akwai ana samu.
Sai ga an samu wannan. Wal istighfar lahu wa tarahim alaihim fayablughu Allahu min albirri khairan kaseeran, sai kai kololuwa zai samu kuma me na biyayya da yi da sauransu da abin da yake ciki. Ja'a rajulun ila Ibn Abbas radiyallahu fa qala ya Ibn Abbas, wani ya zo samu Abdullahi dan Abbas ya ce masa laqad aqaqtu abi famadha ta'muruni, ya ce lalle na saba ma iyaye na ma ma'aifina, me zaka umarni? Kala ai bir aksar min addu'a, ya ce ka yawanta masa addu'a, wal istighfar da istighfari da rahama, hatta yablughu Allahu ma fataka, hatta ka kai ne ka samu kwaloluwan da darajar da zaka samu abin da ka wuce a baya. Fa kasir du'a lil walidain wal istighfar lahum min al-bar min ba'da maut was sadaqa alaihim, da yawan musu sadaka, kullu zalika min al-qurba, yana daga cikin samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu ta'ala a abin da yake ciki. Wani zo ce ya manzon Allah, inna ummi iqtatala nafsaha, bi ma'ana annaha matat, faja'a wa ma araha liqabilatin illa wasiyatan aw tasaddaqu anha, faqala na'am, fatasaddaqi sa'ad, fatasaddaqa sa'ad bil kawf. Sa'ad ibn Abi Waqqas bayi nan ma'aifiyarsa ta rasu, yayi tafiya, ya ce manzon Allah ma'aifiyata ta rasu bani ne, amma inda na same ta mun yi magana da ita, ina ga za ta ce ayi sadaka, shi in na mata sadaka Allah zai karɓa? Sai ce eh, sai je yi sadaka, ya ce Allah ya kai mata lada. Fa kasir du'a yana daga cikin yawan musu addu'a. Wa ya je ya kyauta da gonarsa babba ya bayar, ya ce sadaka ne ya bayar, me ya ba da ita waƙafi ma mahaifiyarsa ta dinga samun lada. Kana lahu akhrajahu bi birrin ummi wa hadha alayhi almal ikmalan li ummihi, ya ci gaba me yayi me wa mahaifiyarsa. Wa qad kana bustanu ala ahdi nabi sallam, bal wallahu kanat tamru ala ahdi rasul sallam shay'an kaseeran, kai akwai dibino sosai a wannan gonan ma da yake ya ba da Sa'ad ibn Abi Waqqas ya ba da wannan abu da yake ciki. Wannan din na gwada mana cewa dalili ne tabbatarwa cewa me biyayya ma iyaye abu ne mai girma, abu ne mai daraja sosai da abin da yake ciki. Malam sai ya ce summa ayyu, qala summa al-jihadu fi sabilillah, sai ce sai kuma jihadi saboda ɗaukar kalmar la ilaha illallah. Shi jihadi ana yin sa gurgurdon yin da ya samu, yana na har kiyama, babu ran da a ce jihadi ya ƙare. Amma abin da zai ba ku mamaki, manzon Allah har ya ƙare rayuwarsa bai taɓa cewa ga wata runduna kawai wanda ya yi ta ne ƙungiya ne na jihadi kaɗai. A'a, shi ana yi ne lokacin ya faru. Ba a ƙirƙiran wata ƙungiya ko a ƙirƙiri wani runduna ce wannan kawai na jihadi. Ai ko da ake da sojoji a ƙasa, asali an yi su ne don me? Ko ta kwana. Dama ana yin su ne don ko ta kwana. Ba wai ana yin su ne kawai don me su dole ne kullum suna cikin yaƙin ba. Ana yin su ne don me? Ko ta kwana. In bata kwana kuma ba, babu, suna zanne ne suna damuwarsu, suna nan suna aikinsu. Shi yasa aka zo aka ce to duk da su masu yaƙi ne zaka ƙirƙiri custom da immigration, su kuma ba suna kula da mai shiga da fita. Shi dai shigo ba mai ba da niyan fitina ba, zai fita ba da niyan fitina ba. Amma lokacin da aka ce a mayaƙa ne za su shigo ƙasan, kuna da aikin da za ku yi wajen? Babu. Sai da ku tattara kayan ku koma gefe ku wani da hannu. Su sojoji ba, su kuma aikin su kenan. Sai su ce to mu yanzu wannan aikin mu ne, sai su zo su tare wannan abun kuma su mai da al'amuran da yake ciki da sauransu. To kaga duka wannan me ke gwadawa? Shi musulunci yana da tsari. Ba a taba cewa ga ƙungiya kaza su jihadi za su yi ba. Wannan ba musulunci ba ne. Kungiya kaza jihadi kaza jihadi kaza, duk wannan ƙaryar banza ce, ba musulunci ba ne. Kuma ka zo ka kashe musulmi, to wani addini za ka mai da shi? Musulmi ne ka kashe shi, to kuma wani addini za ka mai da shi? Tsakani da Allah, ka ce kai musulmi ne, kana da awa zuwa ga musulunci, to musulmi ne har yana sallah, kuma sai ka zo ka kashe shi, to wani addini kake so ka mai da shi? Allah ya sauwaka mana. Sannan ma ya ce me abin da yake da alaka, manzo Allah me yayi magana game da abin da ya fi jihadi da sauransu. Man qatala li takuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillah. Manzo Allah wani ya ce masa, shin manzon Allah waye ne yake jihadi? Wani na yaƙi dan ƙabilarsu, wani na yaƙi dan ƙungiyarsu, Wani na yaƙi dan ɗaga ƙabilanci. Waye yake yi dan Allah? Sai manzo Allah ce duk wanda ya yaƙi dan kalmar la ilaha illallah ta ɗaukaka shine me? Shine daidai, shine wanda yake dan Allah. Amma ka yi dan hamiyya, dan kabilanci, ya ce kabilan mu kaza suna faɗa da kaza, su saura ka nima na shiga. Kungiya kaza suna faɗa da kaza, kai ma ka shiga. To wannan mummuna abu. Wa awsaqi ural iman an yuhibba al-abdu fillahi wa an yabghahu fillahi. Mafi kololuwa shine ka so abu dan Allah kuma ka yi ka ki abu dan Allah, shine abin da ake buƙata da sauransu. Manzo Allah yake cewa wa huwa nafsu allati jambayya فربما باء في الدنيا والآخرة ولذلك تكليف الله لأن جهاد بالعزة والتمكن. Akai magana game da abin da shafi imani da nutsuwa game da jihadi fi sabilillah. To mafi kololuwa a ce mutum ya bi abin da yake yayi dan Allah ne, kuma yayi dan ɗaukar kalmar la ilaha illallah ne, ba yayi dan wani abu ba. Wa ka fi kitabi ala lisan min al-maghfirati war rahma wal khair al kaseer wad du'a wal akhirah fa innahu yakunu lahu min al fada'il wal khair addu'a da sauransu. Shi sa manzo Allah ya ce in kun ga za a buga da abokan gaba, ku roki Allah. La tatamannu liqa al adu, kar kullun ka dinga kwaɗayiwan haɗuwa da saduwa da abokan gaba. Manzo Allah ya ce amma in kun me ku dinga roƙon Allah rahama da sauƙi, amma in an riga an haɗu fa sai ku roƙi Allah kuma me yafiya da kuma tsayuwa akan abin da ya dace. Shi ne ba za ƙara rage mana. To wannan na gwada ma shi jihadi fi sabilillah abu ne mai girma wanda ake mai musulunci ya yarda da shi, kuma ana yin sa gwargwadon in abu ya kama a yi, ba wai za a yi shi ne haka wa mujarradin son zuciya ba da kin Allah da sauransu. Allah ya rufa mana asiri. Sai mu je hadisin mu na biyu a cikin wannan littafin. Wa an Aisha radiyallahu anha qalat kunna nisa'il mu'minati yashhaduna ma'a rasul sallama salat al-fajr mutalaffi'atin bi murutihinna thumma yuqabbilna ila buyutihinna hatta yaqbid salati la ya'rifuhunna ahadan min al-ghalas. Wannan hadisi na as-siddiqa bint as-siddiq, idan Allah su tabbata gare take cewa manzo Allah ya su tabbata a gare shi ya ce, take cewa tana ba da labari ne na abin da ya shafi mata da suke zuwa sallah a lokacin manzon Allah ya su tabbata a gare shi. Take cewa mata suna zuwa sallah masallacin manzon Allah salatul fajr, sallan asubahi, mutalaffi'atin bi murutihinna, suna lulluɓe da abubuwan da ya shafi tufarsu, da su lulluɓe jikinsu duka, suna lulluɓe. Sun mai qabilna ila buyutihinna, in an idar da sallah da su koma gidajensu, hatta ya qadi bis salati, in suka bi da sallan, la ya'rifunna ahadan min al-galas, sukan koma gida mai ba a iya gane wance wance ne, wance wace ne daga nesa, saboda mai duhun da suke ciki. Ashe kaga an idar da sallar ba su zama su ci gaba da mai yin azkarin saba'a, za su koma gida ne su je su. Suna zuwa sallan, amma in suka yi sallar za su koma gida ba tare da ni an ga cewan har an iya gane cewan inda za ka hango ma ko matanka ne ba za ka iya gane ta, saboda cikin duhu da suke komawa. Tunda yanzu babu haske lokacin su, hasken babu sosai, tunda za ka ce a ci balbal ne da sauransu. To kaga irin wannan abu ne da ke gwadawa tunda akwai abubuwan da suna zuwa masallaci kuma da abin da suke yin sallar da sauransu. Ina ganin wannan hadisin ba sai mun yi dogon bayani ba, duk da malam yayi bayanai daban-daban, haƙoƙin shi zuwa mata masallaci da sauransu mun tattauna a baya. Sai mu je hadisin Jabir ɗan Abdullah. Wa an Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu qala kana nabi sallama yusalli az-zuhra bil hajira wal asr wash shamsu naqiyya wal maghrib idha wajabat wal isha'a ahyanan wa ahyanan idha ra'awhum ijtama'u ajjala wa idha ra'awhum abtalu akara والصبح كان يصليها أو كان النبي صلى الله عليه وسلم يصليها بغلس. To wannan hadisin yanzu ne muka fara shiga magana game da abin da shafi lokutan sallah. Za mu ji wani lokaci ne na farko da kuma ƙarshen lokaci da abubuwan da ke da alaƙa da lokutan sallah yanzu. Wannan hadisin Jabir ɗan Abdullahi yake cewa manzo Allah ya kasance yana yin sallan azhar wanda ake ce mata alhajira bilhajira.
Me ma'anan hajira? Alhajira, in an ce hajira a cikin wannan hadisin, na gwada cewa lokacin da mutane suke gudun rana, ko a gona ne, lokacin da rana ya kai ya ɗan kauce ɗin nan, zaka ji ranar ta ma zafi, sai ka tana da kaifinta, sai ka ce bar ka ɗan huta. To sai ka ɗan koma ka huta. To lokacin rana tana da zafinta shine me ake ce mata alhajira. Kowa na ɗan gudan ranar ya ɗan je ɗan huta kaɗan, shine ake ce mata alhajira. Wal asr wa shamsu naqiya, yana yin sallar la'asar rana tana nan da zafinta. Wal maghrib idza wajabat, mangariba in rana ta faɗi kawai. Wal isha'a hayanan, sallan isha wani lokaci da wani lokaci, in manzo Allah ya ga an taru sai ya sallah da wuri, in ya ga ba a taru goma ba sai a jinkirta. Ashe kaga akwai uzuri da za a dinga yi wa mutane shine. Wa idza ra'ahum abtalu akara, in ya ga sun dan bas taru bai dan jira. Wasubuhu kana aw kana nabi kanu aw kana nabi sallallahu alaihi wasallam yusalliha bi galsin. Asuba kuma manzo Allah ya kasance na sallanta da durduru ake yin ta. Ana yin sallan asuba da durduru ne. Akwai durduru daga cikin duhu duhu ake yin ta. Alfijir na fitowa za a shiga, da a yi sallar a lokacin. To wannan shine za mu ji lokutan sallar da yaya da yaya abubuwan da yake ciki da auqat. Yanzu malam zai tattauna mana lokutan sallan daban-daban daban-daban, sai mu ji kuma kowanne akai insha Allah. Malaci hadha hadisu Jabir bin Abdullah radiyallahu an wa arda ishtamala ala bayani hadith Nabi sallama fi salawat al-khams. Ya tattara game da abin da ya shafi shiryen manzo Allah game da salloli guda biyar. Wa qad jaa bayanuhu bi ibaratin muktasira, ya zo bayanin a dunkule a taƙaice, mujmalan wa ma kauniha mujmalatan faqad tadammanat al-bayan shafiya, kuma ya tattara bayanai duka a dunkule abin da ake buƙata. Kana nabi sallama yusalli dhuhra bil hajira, ay al hajira hajara fulanun fulanun idza tarakahu kalam ma'a. Ana cewa hajira lokacin da wani ya bar magana da wani, ana ce masa hajira. Wani ya guji wani, ya bar magana da wani, wani ya bar mu'amala da wani, wani ya bar mu'amala da wani, duk ana gaya masa haka. Ana iya faɗan wannan magana a larabci abin da yake ciki. Wal hijra huwa tarku, shine bari. Wal hajira al murad bihi intisafin nahari, lokacin da rana yake tsakiyar sama. Wa hiya shiddatu zuhri, lokacin azhar yana da zafi. Wasafahu bidhalika li anna an-nasu yahjuruna al-a'mala, saboda mutane suna gudan ayyukansu. Ko a gona ne za ga an dan koma an jinkin, za a dan huta. Ko a makaranta ne zai game sai ya ce to yanzu a dan huta, ko za a ci gaba da karatu sai an jima. Duk wannan ana yin sa, ana yin a haka wannan lokacin. Wa yanfuna ila al-fai'i, suna koma zuwa ga inuwa. Wa zillu lirrahama wal istijmar, ana koma wajen inuwa ne a dan keɓanci a dan huta akai. Walidhalika yusafu hadha alwaqti bi kauniha hajiran, ana ce masa wannan hajira lokacin. Likauniha yahjuruna fihi al-a'mali, qawlu nabi sallama bil hajira, a ce manzo Allah yana yi da al-hajira, ai fi muntasifin nahari. Wa qad bayyana dhalika Abu Barzah al-Aslami fi hadisi alladhi yalihi hadha al-hadis. Abu Barzah al-Aslami, hadisin da za mu zo mu karanta gaba, zai zo mana bayani akai insha Allah, akan wannan maganan da yake ciki da sauransu wanda yake bayan wannan. Wadhalika bi qawli kana yusalli al-hajira, ay allati tad'una al-awwal, wanda suke kiranta sallan farko, sallah na farko a ini. Kaga sallar asuba ana yin ta ai, in an yi sallar asubahi sai a zo kuma me ayi sallar azhar ayi a cikin yini da ake shi ake yin ta da sauransu. Hatta tadkhulu shamsu wa tadharu tanzilu wa waqtiha al-dhuhri, lokacin da rana ta kauce a tsakiyar sama, to shikenan magana ya kare, lokacin azhar yayi. Kaman yanzu da 12 da minti 10 za ga lokacin azhar yayi. Ko lokacin mutum ya sallah, sallar shi ta yi. Mutum na yin sallah lokacin sallarsa ta yi. Ko ƙarfe 11 ne in dai azhar ta yi aka yi sallah, sallah ya yi. Amma in lokacin bai ba shine matsala. Ba a yin sallah sai lokaci ya yi. Shi a sallan yakan fara ne daga farkon lokaci. To tun daga wannan lokacin kuma sallar ba ta karewa har sai lokacin da la'asar ya shigo. Duk lokacin mutum yana yi zai yi ta. Wanda za mu zo mu yi magani lokacin da zai zama mai Jinkirtawa da abubuwan da yake ciki da sauran abubuwan da yake da alaka da shi. Malai ce yana daga cikin kuma waqtu zuhri allati hiya salatu ula yatadawwa bil ijma'i ulama, tana faruwa ne lokacin da mai ijma'in malamai idza zalat ash-shams, in rana ta kauce. Wal murad bi zawali tahriquha ba'da wuqufiha inda intisafin nahari, in ta kauce a tsakiyar sama, in rana ta haska tsakiya, in ka zo rijiya za ka ganta a ciki, za ka ganta cikin rijiya misali. Sannan in ka zo ka tsaya haka a tsaye, ba za ka ga, in ka tsaye da abu a tsaye haka, ba za ka ga inuwansa ya fita ba. Inda za ka tsaye da wannan abun haka a tsaye haka, to inuwansa ba zai fito gefe ba, za ka yana tsaye ne duka. To lokacin da kuma ranan ta fita, inuwanka ya fita gefe, shikenan kuma. To amma ana dubi da wasu abubuwa guda biyu a ciki. Akwai lokacin da rana takan koma gefen hannun dama take fitowa, akwai lokacin da kuma takan koma gefen hannun hagu take fitowa ta gabar ɗin ma. To akwai lokacin da kuma tana tsakiya. To duka ana dubi da wannan. Shi yasa malaman fiqh suke magana mai akan zillil zawal. Duka za mu zo mu ji abubuwan da yake ciki da sauransu a hadisin Abu Barzah al-Aslami da sauransu. Summa idan tafala yazilu zillu yantasiru. Sannan me daga wannan lokacin ijma'in malamai ne lokacin sallah yayi. Wato da zalika anna shams idza ashtaqara yakunu dhilluha jahar al-maghrib. Kaman me a ce ta jihatul maghrib, ranan inuwarka ya koma mai yankin abin da ya shafi mai gabar. Shi ya ce gabar saboda me? Saboda inda suke. Fa hadha salati ma lan yasil ala dhilli kulli shay'in mislahu. Yana da inuwa zai kai mai kowane inuwa ya kai inda yake mai daidai inda yake nasa. A ce inuwan ya kai tsayinka, to lokacin la'asar kaga me zai shiga kenan. Ila misli fa hina idin yabda waqt al-asri, kaga lokacin sallar la'asar kuma za ta fara. Kana da jinkirin daga lokacin da rana ta kauce har zuwa lokacin da rana za ta kai inuwanka ya kai tsayinka, kai sallan azhar, kana da dama a wannan lokacin. Amma lokacin da ranar ta kai tsayinka da dai inuwanka ya kai tsayinka, to shikenan kuma daga wannan lokacin me ya ƙare lokacin azhar, lokacin la'asar kuma ya fara kenan. Kun fahimci abin? To lokacin la'asar ya fara kenan. Fa fi sahihaini an hadi min hadisi, sannan me ya zo cikin hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abdullahi dan Umar ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam salatu dhuhri idza zalat ash-shamsi, rana in ta kauce daga sama shikenan azhar ya fara. Wa sara dhillu kulli shay'in mislahu, lokacin me da inuwa ya kai kowanne tsayin sa, wa waqtul asr, lokacin la'asar kenan yayi. Malan tasfarru shamsu, har lokacin da rana bata yi ja ba ana yin sallar asar. Fa qawlu alayhi salatu wasallam hina tadilu shamsu, ay ma lan yusil dhallu kulli shay'in misla, kamun lokacin da zai zama inuwa ya kai kowanne iri ɗaya. Yadullu ala annahu yantahi waqt az-zuhr idza sara dhillu al-insani mislahu. Azhar yana karewa lokacin da mai inuwa ya kai kowanne iri ɗaya, inuwanka ya kai tsayin da dai. Inda za ka zo ka tsaye da wannan biron haka, in ka kwantar da shi to tsayinsa zai zama daidai, to lokacin sallar azhar ya kare, la'asar ya fara kenan. Wa ala hadha fa idza wada al-insanu shaksan yaqaddiru hadduhu alladhi waqata inda dhilli shaksin inda intisab an-nahar, fa inda wada'a hadha al-hadd yaqaddiru ala min wara'i tul ash-shaks, fa idza balaga hadha al-tul faqad intaha waqt al-asr. In lokacin da kuma mi la'asar ya zo ya fara, to shikenan sai ya fara lissafin kuma mi lokacin azhar ya kare. Shi yasa aka ce to kuna da dama in kuna wani abu mai mahimmanci ana tattaunawa, ku jinkirta azhar. In kuka jinkirta ta sai ta zo dab inuwa ya kai dab zai kai kusa da tsayinku. Ba yanzu ana yin la'asar ƙarfe 3 da nawa? Ƙarfe 3 da minti 40 ba? Yana fara da minti nawa ne? Da minti 20 da wani abu. To misali da minti 25 ba? Ko? To sai a ce ku tsaye da sallar ku ƙarfe 3 da minti 10 azhar. Kun idar da sallah ƙarfe 3 da minti 25. Kuna idar da sallar nan azhar ta ƙare, ba al'asar ya fara ba? To sai ku ɗauko al'asar ɗinku sai ku yi, shikenan. Kun fahimci abin? Yanzu kun yi sallar kowanne a farkon azhar, kun yi ta a ƙarshen lokaci.
Lokacin lalura. Saboda me? Abin da yake lokacin lalura. Ita kuma la'asar ba kun yi ta a farkon lokacinta. Kaga kowanne sallah kun yi ta akan lokacinta kuma me ba tare da kun saba ma lokacinta ba. To duk wannan ana yin haka. To wannan lokuta ne na sallah daban-daban daban wanda za mu tattauna duka akai. Kun ga yanzu dai azhar ya fita mana. So shine inda ake sallan azhar daga lokacin da rana ta kauce daga sama, lokacin da rana ya kai tsayin mutum, shikenan sallar azhar ta kare. La'asar kuma ta fara, ta shiga. Daga nan kuma la'asar tana nan har lokacin da rana za ta faɗi. Saboda haka malamin fiqh suka ce mace in ta samu tsarki bayan la'asar ya zo kuma za a iya yin raka'a biyu, sai suka ce za ta yi azhar da la'asar. Shine lissafi. To amma in raka'a ɗaya za ta yi ba ya ce to sai ta la'asar ɗin ta kadai. Sai aka ce la'asar in ka zo ka fara sallar la'asar, ka yi raka'a ɗaya, ka shiga na biyu, sai rana ta faɗi, shikenan raka sallar ta yi, ka riski sallar la'asar. Amma da ka zo sai ka kana farawa rana ta faɗi, to wannan baka riski lokacin la'asar ba. Amma ka yi raka'a biyu sai rana ta faɗi, shikenan la'asar ɗinka ta yi. Ka yi ruku'u, ka taso ka ce sami Allahu liman hamida, sai rana ta faɗi, sallar ka ta yi, ka riski la'asar. Saboda mai ai dama ruku'u shine dan mazala ce wanda ya riski ruku'u a sallah ya riski sallah, wanda bai riski ruku'u ba bai riski sallah ba. To duk wannan wai ana faɗa ne me saboda wai ɗan adam a ƙare masa lalurarsa na uzuri da za a bashi a gaban Ubangiji. A ce duk wanda ya zo masallacin nan daga ƙarfe 12:10 har zuwa ƙarfe 3:20 yana da kyautan 10,000. Sai mutum bai tashi zuwa ba 3:40 sai ya zo ya ce to ya zo. Shin in an bashi, in ba a bashi ba zai jawo shi? In ba a bashi ba ai kaga bai kamata ya wa zai zarga? Sai ya zargi kansa. To ashe Ubangiji wai ya baka tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu sallar ka zo ka yi ya karɓa, sai ka ce kai ba za ka yi ba sai lokacin da ka ga dama za ka zo kai. Kana ganin kai dan gata ne, wato Ubangiji zai jira ka sai lokacin da ka ga dama ka zo ka yi. Wannan shine fiqhun magana. Allah ya rufa mana asiri. Abin da muka yi dai Allah ya mana tarayyar lada, abin da muka yi na kuskure Allah ya gafarta mana. Muna roƙon Allah wannan ƙasa ta mu Allah ka ba mu zaman lafiya. Abin da yafi ƙarfin mu Allah ka mana sauƙi. Akwai mara lafiya da suke buƙatar addu'a, Allah ka ba su lafiya. Allah ka sa a ci wannan jarabawa. Jarabawa da suka fada ciki na abin da ya shafi ciwon suga har ya kai za a yanke kafa. Muna roƙon Allah, Allah ya ba su lafiya. Allah ya sa su ci wannan jarabawa. Allah ya sa a ci wannan jarabawa. Allah ya ba su lafiya. Allah ya ba su lafiya. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. فسبحانك اللهم ربنا بحمدك، اشهد ان لا اله الا انت، استغفرك واتوب اليك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.